Gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani,
Shirin Da na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Da na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke haɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da America da sauran ƙasashe da ke makwabtaka da Afirka. Masu kallon mu, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau Allah ya nufe mu da shiga birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, inda za mu zanta da wani babban baƙo wanda ake kira da Alhaji Sa'idu Gado Dubu, wanda shine mai garin Kalle Plateau de a nan birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, wanda shine za mu ji ɗan takaitaccen tarihinsa kafin mu tsunduma cikin wannan shiri. Ranka ya daɗe, a barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, muna lahiya.
Lafiya lau.
Ya an zo lahiya?
Lafiya lau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
To madalla, sai godiya.
To amin.
Sai godiya.
Masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ku na rayuwa, irin gwagwarmaya da kuma abubuwan da aka ritso tun kafin ku zama mai gari na wannan yanki.
Na Kalle Plateau.
Na'am.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai ina muku godiya, ina muku kuma maraba da zuwa, kuma na gode da kula da kun kai har kun ka kawo mini ziyara. Da farko dai na biyun sunana Sa'idu Dubu, wanda ake kira da shi Gado.
Na'am.
Chef de quartier ne na Kalle Plateau de.
Na'am.
Lalle gwagwarmayar da an kai ba ƙarama ba ce, musamman ma cikin harkar zaɓe-zaɓen nan namu.
Na'am.
Gwagwarmayar da an kai da farko an sa ranar vote, an fara voten sai abin ya kama matsala, an ka shahe abin.
Na'am.
An ce kuma sai zuwa wani lokaci.
Na'am.
Sannan da an ka kira mu zuwa wani lokaci kuma sai mun kai kwana 30 muna ransansama.
Na'am.
Muna gyara takardunmu na na shiryen zaɓe.
Takardu na shi tantance abin, eh.
Kuma da an ka zo wajen zaɓen kuma lallai dai Allah ya ba mu nasara, mun ci zaɓe, amma zaɓen namu ma sai in ce maka ma a nan da ya faɗin Nijar ni ban san ko an taɓa yin irin shi ba.
Ikon Allah.
Tunda tun wajen ƙarfe 9 da an ka fara zaɓe sai 4 heures du matin an ka ƙare.
Ikon Allah.
Kenan kuma ni ban taɓa ganin wannan irin zaɓe ba.
Wanda ya daɗe haka.
Wanda ya daɗe haka nan kwa.
Na'am.
Kuma ka san shi abu shi Ubangiji in ya ce sai ka samu. To duk wanda an kai Allah sai ya abin da ya nuha da shi za a yi.
Lallai kam.
Kenan sai in yi wa Allah godiya da wannan.
Na'am.
Da mun je neman abu kuma Allah ya bani.
Na'am.
Kenan wannan alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Sannan yanzu kuma muna nan zaman mu a cikin Kalle Plateau zama lafiya lau.
Na'am.
Ba mu da matsalolin da sun ka tsare muna kai kwarai-kwarai kamar matsala guda uku. Matsala guda uku, na farkon ita ce muna da rashin ruwa ƙwarai.
Na'am.
Ruwa ba su ishe mu ba kamar famfo hakan ga. Na biyun kuma muna da ƙarancin wuta, ba ta ishe anguwar ta ƙwarai ba.
Na'am.
Matsala kuma ta uku, ɓarayi sun yi muna yawa cikin anguwa.
Na'am.
Ɓarayi sun yi muna yawa ƙwarai, kullum ka ji an ce sata kullum. Me polisai suna iyakan nasu ƙoƙari ƙwarai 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 ƙwarai.
Na'am.
Mai abin da an matsalar polisai sun ka hawa aiki sun ka sauka wajen ƙarfe 1 na su kuma ɓarayin sai su hau aiki wajen ƙarfe 3.
Ikon Allah.
Kenan sun san lokacin sabkar polisan. To yanzu dai matakin da muka ɗauka, da yarda Allah za mu ɗauka 'yan banga mu sa cikin anguwa masu kula mana da anguwa.
Na'am.
Mun kai takardun mu can wajen hukuma a yi mana sinye. Mai har yanzu dai ba mu zan samu sinyen ba, amma in Allah da mu da kanmu za mu kwamite mu sa mutane masu tsaron anguwa kakin takardun mu ga hitowa.
Na'am. To masu kallon mu, kun ji wato irin takaitaccen tarihin mai gari wato Saidu Gado Dubu, wanda shine mai gari na wannan Kalle Plateau dai wanda yake a birnin Yamai, wanda kuma kun ji irin yadda ya yi magana musamman kan yadda aka zaɓe shi a matsayin mai gari a wannan yanki, wanda idan za mu tambayi mai gari za mu ji cewa kila a ƙasar Nijar zaɓe ne ake yi kan nan mai gari ya hau kujerarsa. A mai gari, ka maganan zaɓe a kuma wasu yankuna wanda suka shafi wasu birane na Afirka kamar Najeriya da sauran wasu ƙasashe su Chadi, za mu ga cewa mai gari yakan gaji sarauta ne. Ku nan wurin bacin kun gaji sarauta, akan zaɓe ku ne ko koya abin yake?
To, salamu alaikum.
Na'am.
Kamar abin ya kashi kashi biyu. Kamar mun na nan Niger, sabuwar anguwa ita ake ce ma karce.
Na'am. Na'am.
Kamar sabuwar anguwa in an ka taho babu wane da wane.
Na'am.
Kamar da an zo sabuwar anguwa ce an ka zo, kowa ya zo, bagwari ya zo, ba duk kabila da iri-iri, harshe iri-iri su a cikin anguwa, kuma kowa ya sayi mahallin shi na zama ne.
Na'am. Na'am.
Ya zo ya zamna. To ga lokacin da tana sabuwar anguwan nan, kowa na iya sa kandida, kowane da a cikin anguwa, kowane kabila yana da dama Inci ya sa kandida cikin neman Zaɓen mai gari.
Na'am. Kowane yana da dama ko 'yanci. zaɓe. Na'am.
In ka sa kuma tana fase. Amma da an riga an yi zaɓe kuma wani bai ƙara sawa sai waɗancan na farin wanda sun kai nema na farkon nan.
Na'am.
Su ɗaya ga ƙara Sake zaɓe.
sake zaɓe. Na'am.
Amma wani baƙo kuma bai ƙara shigowa. Amma tanke anguwan Yamai sabuwar anguwa ce wadda an ka kafa, to kowa na da yancin shi sa, sai dai wanda bai yi niyya ba. Ko ka samu ko ka samu. Amma an ce chef de village, kamar dai masu zaman ƙauye, garuruwan ƙauye, su wannan wani na ganga bai zakkuwa zaɓe, sai ƙyan garin na aka ɗiba cikin su a yi bote shi ma.
Na'am. Na'am. Ikon.
Amma wani baƙo bai shiga.
Na'am. Bai shiga ya Na'am.
Amma cikin 'yan garin su cikin su na aka yi, in sun kai suna wana su ma ana iya kowa kai kandida a amsa.
Na'am.
Mai munan namu da shike sabuwar anguwa ce, kowa na da izinin sawa.
Ikon.
Amma da an ƙare zaɓe kuma wani kuma bai iya shiga, sai dai mutanen harin wa Allah mutum biyar ne, ya Allah mutum shida ne, mutum biyu ne, mutum uku ne, to su ne za su ƙara komowa kuma.
Na gane. Na'am. Na'am.
Mai wani bai ƙara shiga.
To mai gari, mun gode ƙwarai da gaske da wannan bayani da ka fassara mamu, domin a lallai ko ni kaina na fahimta cewa a nominee ne ba zaɓe ne ake yi domin a tantance wane ne zai iya yi a cikin sabuwar unguwa. Bacin an gama zaɓe, mutum baya iya hitowa takara ko da babu mai garin. Ko da an samu rashi ko wani abu, sai dai zuri'ar shi ne za su gada. Su ma za su iya zaɓe tsakanin Na'am.
Ba haka nan ba. Kamar yanzu a ce da ni da kai da wancan mun te muna a cikin anguwa, mun te mun kai takardunmu, mun te takara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani bai shigo, mu uku nan ne har an ka te zaɓen. To da an ƙare zaɓen kuma wani bai ƙara shigowa, amma da ni da zuri'arka da zuri'ar wancan, mu uku nan.
Ah, ku ukun nan.
Eh, nan zuwa koyaushe da suna za su taya takara, wani bai shigowa kuma.
Ah, na gane.
Eh, kamar in ku biyar ne ma kun ka shigo takara, to in dai an ka hidda takardun kowa an ka taya abin an ka taya vote, to kuma wani bai ƙara shigowa sai bakin zuri'ar mutum biyar nan.
Na'am. Wa'annan zuri'an mutum.
Mutum biyar nan, ko da babu mai garin, wannan zuri'ar biyar nan suna iya sa takarar zaɓe.
Su vote.
Eh, amma wani na ganga ba a samu na shida ko na uku ko na takwas.
Na'am.
A ba a samu wannan.
To mai gari, Allah ba da ikon wato taya mulki da kuma gyara.
Amin, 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 amin.
Za mu so mu ji kamar idan matsaloli ire-iren wa'anda ka zayyana yanzu na matsalar rashin wuta da rashin tsaro da sauransu, idan sun damu unguwa, mai gari ina ne yake kai ƙara ko kuma ya kai koken shi a mai magani domin daɗaɗa ma talakawa ne?
Madalla. Yanzu dai na farko sai in ce maka alhamdulillah, wajen ruwa mun kai kukanmu wajen dejen na gidan ruwa. Ya turo mutane, an mutane sun zo nan sun diddiba, sun ce lalle ba su iya samu na duka, amma za a samu na saura saboda abin ya yawa. To kuma wajen na huta dai muna muna biyar kafa dai mu gani wanda za a yi a samu abin, saboda al'amarin na da yawa ƙwarai.
yadda
Kai kana so, wani na so, wancan na so, kenan duk abin da kaga taro na so, to sai an bi a hankali dan gaba ɗaya akwai wuya a same shi ne.
Lallai kam.
Sannan zama wajen ɓangaren barayi, su kuma in sun ka dami mutane ƙwarai da ya yan banga ne ake ɗauka. To kuma yan banga ɗauka su sai da takarda.
Ikon Allah.
Sai an kai takarda wajen hukuma ta san da mutanen mai gari kaza zai ɗauka mutane kaza, saboda da dare ko an gamu da su ko a san dai matsayin da aka gare su.
Ma'aikata ne.
Ma'aikata ne. To takardun su kuma mun kai su, muna sauraron a sa muna hannu. Mai yanzu da abin ya dame mu ƙwarai, kakin takardun su fito, mu muna ɗaukar engagement mu samu mutanen da za mu sawa cikin anguwa su yi muna tsaron anguwanmu cikin yarda Allah. Insha Allah.
To mai gari, mun gode ƙwarai da gaske da wannan fashin baki da kake mamu, musamman yadda za mu fahimci a diga ko kuma tsari na mai gari da kuma yadda yake a talakawansa. Hakika mai gari kana kula da talakawa. Za mu so mu ji a lokutan baya a wani irin bagire ko kuma wani irin tsari ka bi na kasuwanci ko na noma ko na wani abu. Za mu so mu ji ire-iren abubuwan da ka gabatar kamun ka zama mai gari.
Salamu alaikum.
Na'am.
Da farko dai kakin dai in zama mai gari, ni ɗan kasuwa ne.
Ikon Allah.
Ɗan kasuwa ne, ina cikin kasuwanci, kuma ka san Allah in ya ka canji sai a canza.
Gaskiya ne.
Sai mun kuma harkar sayar da karuka, filaye ko ga ko ga filaye.
Filaye Na gane.
To yanzu a taƙaice da bisa harkar filayen na nake. Mai da farko kasuwanci muke na shaguna, a zo a zamana a hoke.
Na gane.
Mai yanzu kai na harkar filaye ne muke, muna saye muna saidawa.
Ikon Allah.
Eh, insha Allah.
Na'am. To a mai gari, lokacin da ka hau karagar mulki aka yi bote ɗinka ka zama mai gari, ya ka ji a ranka?
To wallahi alhamdulillah, lokacin da an kare zaɓen na lalle burema na ji daɗi ƙwarai ƙwarai ƙwarai, saboda na san duka duniya in ba abin da Allah ya yi wani bai iya yin shi.
Tabbas.
Tunda da abin da wani ga iya yi na da wasu ba su samu wani abu.
Gaskiya ne.
To da Allah ya sa mutanen anguwar sun nuna mini so fiya da ba a so, tun da ran zaɓen nan wallahi ban san ko anguwar gaba san ko a cikin rabin anguwar gida da yawa ba a yi to ba.
Ikon Allah.
Duk suna can wajen zaɓen, har matan su har mazan su.
Wajen zaɓe. Ikon Allah.
Na san kuma wannan in ba soyayya ba babu mai sawa mutum shi bar gidan shi da shi da matan shi.
Gaskiya.
A bar gida haka nan a ta can a zauna, ga hadari ya taso, ga komai ya taso, amma an gaza wacewa.
Tabbas.
Na san wannan soyayya da ta kai can.
To mai gari, za mu so mu ji daɗewarka hawan wannan karagar mulki.
Daɗewa ta yanzu a taƙaice da ina da shekara guda da ƙyan watanni.
Na'am. To a lokacin da ka hau zuwa yanzu, akwai wani alamar ci gaba da ka gani a unguwar?
Akwai alamar cigaba ƙwarai ma.
Kamar nan?
Yanzu alamar da akwai ci gaba na farko dai, lokacin da mun ka hau anguwar ga, in wani abu ya taso ma babu gidan da za a kan shi a ce za a kan kuka a yi maganin abin. Amma yanzu su da kansu 'yan anguwa sun san da wata matsala ta taso, sun san inda za su hukuncanta.
Ikon
Kuma in ma an samu matsala tsakanin mata da miji, da yawa suna yiwuwa nan na.
Ikon Allah.
In an ga wani mugu cikin anguwa wanda ba a yarda da shi ba, za a faɗa muna. In an ga wani faɗa da aka ana yi, ana faɗa muna, mu tai kuma mu raba ta. In ma an ta can ne wajen hukumar, za mu sa za mu zuwa can mu tsaya tsaya da su, mu kashe wannan fitina a kuma gida a zauna lahiya.
Koma lahiya.
Da suke ma'aikantan na Nijar, Burema suna raga mana ƙwarai. Suna raga mana fi sabilillahi.
Ikon Allah.
Tunda da mun taya mun yi magana cikin yardar Allah dai, inda ba abin da ya yi ƙarfi ne ba, da wuya a ce muna abin bai ana ɗauka an ɗauka mataki da yardar Allah.
Ana ɗaukan mai mataki. Ikon Allah.
Kuma da kowane lokaci mun ka kire polisai cikin anguwa a zo a yi muna kaza, a yi muna kaza, za su zo da gudu kamar suna jin tsoron mu.
Ikon Allah.
Kenan wannan ci gaba na da kuma babu mai kiran polisai su ce ka taho, don baka da wannan matsayin da zaka kiran su ka ce su zo. Yanzu kuma Allah ba matsayin da in mun kire su za su zakkuwa.
Na'am. Kaga ci gaba ne gaskiya.
Awo, insha Allah, ci gaba ya to kenan.
Masha Allah.
Kuma da babu inda za a zo a ce ko da an kama ɓarawo, babu mai raka shi gidan shi, dan babu mai gari.
Kowa na tsoro.
Kowa na tsoro, tunda ni na an mai gari na farko cikin wanga anguwar.
Na'am.
Ni na an na farko.
Masha Allah.
Babu wani mai gari in ba ni ba.
Ikon Allah.
Kenan yanzu ko an kama ɓarawo ko yaro ya ɓace, za ka shi gidana.
Na'am.
Amma babu mai izinin a kai yaro gidan shi. Tunda in ka kai shi gidanka, in ya mutu ka za ka yi to.
Ikon Allah. Gaskiya ne.
Akwai mutuwa kowane lokaci.
Gaskiya ne.
In yaro mutu, ka ja kanka matsala. Mu kuma nan in an kawo shi, ita rayuwa ta Allah ce, ko da ya mutu babu wata matsala. Tunda takardun na gare mu na hoke su. Kaga an ci gaba ƙwarai ko?
Lallai an ci gaba.
Eh.
To mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Saidu Gado Dubu da ke nan birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, wanda shine babban mai gari a wannan babban unguwa Ta Kalle Plateau D, wanda yake a birnin Yamai.
Ta Kalle Plateau. Plateau
A bacin a Ok, na yi zuwa ba.
Ɗan shi abu mai zama ya ɗan rage shi wa kamera. Yawwa.
Lallai an samu ci gaba sosai. Yawwa. To masu kallon mu, kun ji irin gudunmuwa ta wato babban mai gari kenan a wannan birni na Yamai, a wannan babban unguwa da kuke ji daga bakinsa. A ranka ya daɗe, za mu so mu ji a menene ƙudurinka ko kuma gurinka wanda kake buƙata a gwamnatance a jamhuriyar Nijar ta yi ma wannan unguwa.
To, salamu alaikum.
Na'am.
Da farko dai, ka san duka in ka gari an ce maka anguwa, in dai ba ruwa ba su ishe su ba.
Na'am.
To duk wata rayuwa, duk wani abu da za a nema, ruwa shi a gaba.
Na'am.
Sannan ita wuta lalle ana son ta, amma cikin daɗi ne ko?
Na'am.
Mai ruwa su ta zama tilas ne.
Ta zama dole inda
Sai an sa ruwa, sai an sha ruwa. Ko dai akwai zamani da ya kawo su forage, su panneau, to ba kowa da ƙarfin wannan ba.
Gaskiya ne.
Kuma wata rana ba su biyan buƙatar da ake so.
Tabbas.
Mai tanki anguwa akwai wuta, akwai ruwa, ga lakwal ta ishi mutane, to duka ana cewa anguwa ta fara kammala.
Na'am.
Musamman ma yanzu nan cikin anguwan ma har wurin kwamseriya ma akwai wanda anka gina muna. Kenan wannan ci gaba ma shi ma alhamdulillah, tunda wani ɓatacci hakan ga don suna cinkan polisai, abin na zakuwa da sauƙi.
Da sauƙi.
Tunda ɓatancin naka ko kayi shi ba a cin nasara.
Na'am.
Tunda kame kana za a yi a kai ka wajen hukuma a sa ka ɗaki a liƙe kun baka iya da kanka.
Lallai kam.
Kenan alhamdulillah. Ni dai matsala ta yanzu, matsalar da in samu ruwa da hutan nan.
Na'am.
Sannan su waɗanda sun ka dame mu ɓarayin, su ma in mun takardar mu ta ƙare, su wannan da izinin Allah wannan mu za mu kan maganin shi. Da dai sun samu na hannu hukuma sun ka ba mu takardar mu.
Na'am.
To mu in Allah da abin na zawa da sauƙi cikin anguwan mu.
To mai gari, menene kiranka musamman ga 'yan siyasa da masu hannu da shuni musamman akan wannan unguwa?
To kira na wanda ke da 'yan siyasa da hannu da shuni. Ka san ban sani ba ku yalla ku can wajen ku Najeriya ko ina kuke, ban sani ba.
Na'am.
Mu nan wajen mu matsalolin da akwai ƙwarai, 'yan siyasa da hannu da shuni in dai ba wani abu suke zahin so ga mutum ba.
Na'am. Na'am.
To ba su zahin taimaka mutum.
A'a.
Yanzu da an ce maka siyasa ta fara ne, da za ganin suna zuwa suna komowa.
Na'am.
Suna zuwa suna komowa.
Ikon Allah.
Kenan shi mutum kana son shi na kakin ka tashi son wani abu.
A'a.
Tunda waɗanga mutane na cikin anguwar sun ka zaɓe ni, ba rana guda na samu su ba.
Gaskiya ne.
An daɗe ana yi.
Da a hankali a hankali.
An daɗe ana yi.
Gaskiya.
Tunda rana guda abin bai yi.
Bai yi.
Duk wanda ka ce kana son shi, ba na rana guda ka son shi ba.
Gaskiya.
Ka so mutum kakin mutum shi bi doka.
Tabbas.
Amma su yanzu 'yan siyasa da hannu shuni da yawa anguwan Yamai babu ruwansu. Ga su da halin da za su iya sa motoci na iko a to a gyara wurare ko sun bashi da ruwa ne, babu ruwansu.
Ikon Allah.
Me yanzu da an ce maka an kai lokacin da za a zaɓe ne, da kana ganin sun fara shiga cikin anguwa anguwa suna neman ina mai gari, ina mai gari.
Ikon Allah.
Kenan shi mai gari ba a son shi sirar da an ka ta lalace.
Sai ran da siyasa Ta taho.
Amma da dai su bi shawara, ko wace anguwa 'yan siyasa ko wani mai hannu da shuni, in kana cikin anguwar ko kuma kana gehen anguwar, kafin ka zo neman wani abu, to kai ma ka gyara musu wani abu.
Na'am. Na'am. Tabbas.
Sannan radda za ka nemi wani abu, su ma su maka wani abu.
Gaskiya ne.
Eh.
To mun gode ƙwarai da gaske, da fatan 'yan siyasa da masu hannu da shuni da ke birnin Yamai za su gyara ma masu gari domin ci gaba, musamman ga al'ummomi da suka shafi yankuna da masu unguwanni suke mulki, musamman talakawa. Mai gari, mun gode ƙwarai da gaske. To za mu so mu ji menene kiranka ga al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya, musamman a ko'ina suke a faɗin duniya.
To kira daga al'ummar Nijar gaba ɗaya, na farko dai mutum shi san inda shi ɗan Nijar ne, duk inda ka tai duniya kai baƙo na, baka da wata ƙasa wadda ta wuce Nijar.
Tabbas.
Na biyu, kowa a cikin ƙasar Nijar kowa na neman shi samu zaman lahiya. Tunda duk abin da ka nema duniya in babu zaman lahiya babu zama.
Tabbas.
Na uku, mutum shi san ciwon kanshi, wa shi ka jin ciwon kanshi, kuma mutum shi san ciwon ƙasar shi. Dan akwai mutane da yawa ina ganin ƙyan Nijar sai ka iske in sun ji ana ɓace-ɓacen mutane, manyan mutane, sai ga mutum na jin daɗi. Wannan wanda ka ga ɓaci wani babba kana jin daɗi, to kai na ma yaran ma.
Gaskiya.
Tunda yanzu duk wani mai hankali, wani mai wanda ya san gabas da yamma, wanda kaga Allah mai matsayi ko da wani iri ne, ko da zuwa tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, bai kamata ka zagi mutumin nan ba.
Na'am. Tabbas.
In baka girmama shi kawai shi hanyar shi kai hanyar ka.
Kai hanyar ka.
To yanzu wasu sun ji ana ɓacin cikin manyan Nijar ɗin ma, kai ɗan Nijar ne fa, kuma sai kai ta jin daɗi ana ta zagin manyan ku.
Ikon Allah.
Wannan ni da gani na bai dace ba.
Bai dace ba.
Duk wanda kaga ana barin ana ɓacin shugaban nan ku kana jin daɗi kana wata murna, to sai in gani akwai sarwa ga mutum kwa.
Ikon Allah.
Ko da ku da shi ba ku shiri, bai kamata ka bari wata ƙasa ta sani ba.
Ikon
Haka to kana ta zage-zage, kana zagi wanda bai da ma Bai da ma ma'ana, bai da ma kan gado.
Bai da ma'ana. Na'am.
Kaga wannan bai dace ba. Kuma da mutum ya yi zagin nan, babban ya ce a kamo shi, kuma sa ga babban bai da imani, ya fara kama kuma mutanen shi na liƙiya. Su ba su ganin laihin wancan na ƙasa, to na sama na suka ganin laihin shi.
Ikon Allah.
Eh.
To mai gari, mun gode ƙwarai da gaske. A ƙarshe, tashar Hausa Bakwai TV da ke birnin Kamaru ta kawo maka ziyara, me za ka ce ma wannan tasha?
Wallahi tasha ta Taku ta Cameroon, babu abin da tsakanin sai godiya.
Tele.
Tunda sanin na ni nan ya mai ba ni ɗaya ciki ba.
Na'am.
Masu garin da akwai da yawa na.
Gaskiya ne.
Ya Allah kun ta wajen wasu ban sani ba, ko ba ku ta ban sani ba.
Na'am.
Sai in ce dai ni na yi muku godiya kware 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 kware, tunda ni dai kun zo kun ziyarce ni.
Masha Allah.
Kuma na san ziyara ba a yin ta kan banza sai da soyayya.
Tabbas.
Tunda in baka son mutum baka zuwa gidan shi, baka zuwa inda shike.
Baka zuwa inda yake. Na'am.
Sannan abin da a tsakanin da ku sai in yi muku godiya, kuma ina fata Allah da ya kaku garin ga lahiya ya maida ku lahiya.
To.
Kuma ina roƙon Allah ta shiga taku, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya bunƙasa ta, Allah ya tsare ku da shirin makiya da ƴan uba, Allah ba ku sa'a da rabo.
Amin. Amin. To mun gode ƙwarai da gaske babban baƙonmu a wannan mako na shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To masu kallon mu, muna tare da Alhaji Saidu Gado Dubu, wanda babban mai gari ne a Kalle Plateau da ke birnin Yamai, wanda kuma shine kuka ji ɗan takaitaccen tarihinsa da kuma irin yanda ya sha gwagwarmaya musamman kan zama mai gari, da kuma irin ƙudure-ƙuduren shi a wannan babban unguwa da yake mulki a cikin wannan birni na Yamai. To mun gode ƙwarai da gaske, ranka ya daɗe, sai wani lokaci kuma za mu sake ziyarta wannan fada domin mu ƙara jin menene aka kawo na ci gaba.
Na gode ƙwarai. Allah biya, Allah biya, Allah rufa asiri. Allahumma amin. Amin. Insha Allah.
To masu kallon mu, a madadin shi kanshi babban baƙonmu da kuma dukkanin wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, Muhammad Sani Ibrahim Kaita da kuma Babangida Karambana da kuma dukkan technics da ke tsaye kan na'ura domin kawo muku wannan shiri, da kuma shi babban DJ ɗinmu Alhaji Abdullahi Sado da ke birnin Kamaru, ni Musbahu Abubakar da na shirya na gabatar nake cewa mene lafiya.
Na gode.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano,
Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya, a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.